Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da zuwa Guru Dollar Technologies. A darasinmu na farko mun yi bayani a game da mene ne blog da kuma me yasa ake yin blogging. A darasinmu na yau, in Allah ya yarda, za mu yi bayani akan ta ya za mu iya tallatar da blog ɗinmu, wato ta yaya za mu iya sanar da mutanen duniya a blog ɗinmu. Na farko, kamar yadda muke gani a nan, za mu iya amfani da social media, wato social media kamar su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Telegram da dai sauransu. Duk za mu iya amfani da wa'innan kafofi na yaɗa zumunci wajen sanar da mutane abubuwan da muke yi ko muke ciki ko kuma muke son yi. So na biyu, akwai search engine optimization, wato za mu iya amfani da kamar Google search engine da dai sauransu wajen sanar da duniya blog ɗinmu. Za mu iya yin amfani da kuma email subscription. Email subscription shi ne kaman za ka iya yin waɗansu kaman form a shafukanka na yanar gizo, yayin da mutum ya zo ka ba shi shi kyauta, amma idan ya yi subscription, wato idan ya nemi duk yayin da kake da buƙatar wani abu ko kuma ka saki wani abu, zai dinga ansa. To ta nan za ka iya samun email ɗinsa kana tura wa mutum. Sannan za mu iya amfani da face to face, wato za ka iya sanar da mutane game da blog ɗinka da abubuwan da kake yi da yacce kake tunanin idan mutane suka yi amfani da shi, insha Allahu za su cimma nasaran abin da suka sa a gaba. So wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da mutum zai yi amfani da su wajen tallatar da blog ɗinsa ga duniya. To insha Allahu za mu tsaya a nan, nan gaba kuma in Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga waɗanda suke son bibiyan mu, za su iya samun mu a kamar yacce muke gani a number WhatsApp ɗinmu, ko kuma su bibiye mu a YouTube channels ɗinmu ko su Facebook ɗinmu dai da sauransu. So masha Allah.